يا.
Allah subhanahu wata'ala kuma ya ce a cikin suratul Zariyat, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, cewa ban halitti mutum da aljan ba sai dai dan su bautata mun. Kaga Allah subhanahu wata'ala shi kadai ya cancanta da dukkanin nau'i na ibada. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana haƙƙin da ke kanmu na wajibi na wato kyautata tauhidi da tsantsanta biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala a hadisin Mu'az, wanda Bukhari da Muslim sun fitar da hadisin. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam sun yi tafiya tare da Mu'az, Mu'az ya raka shi, suna tafe jim kaɗan sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya kirawo Mu'az, ya ce ya Mu'az. Mu'az ya amsa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce labbaika ya Rasulallah wa sa'adaik. Can jimawa ɗan wani lokaci ya ƙara cewa da shi ya Mu'az, sai da suka yi haka sau uku da shi. Sannan sai yawa Mu'azu tambaya ya ce da shi, shin ka san haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala akan bayinsa? Sai ce Allah da manzansa su suka sani. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, haƙƙin Allah akan bayinsa shine su bautata masa, kada su yi shirka da shi, kada su kawo wani abu da zai hada da Allah subhanahu wa a tarayya wajen yin bauta. Sannan sai dan wani lokaci ya daɗa juyowa ya ce ya Mu'adh bin Jabal. Mu'adh ya sake amsa wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, shin ka san haƙƙin bayi akan Allah subhanahu wa ta'ala idan sun bi shi sun yi wancan abin da aka ce su yi? Sai Mu'adh ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah da manzansa su suka sani. To daga nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala akan bayi shine ba zai musu azaba ba mutuƙar su kuma sun kiyaye haƙƙin Allah. To kaga wannan yana nuna maka cewa tauhidi, ka kiyaye haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, to daga cikin haƙƙin da Allah subhanahu wa ta'ala zai kiyaye maka shine ba zai maka azaba ba. Bayan Allah, mu sani irin wannan huɗubar da ire-irenta muna da buƙatar ta a wannan lokacin, domin musulmai suna buƙatar su wato ƙarfafa tauhidinsu ga Allah subhanahu wa ta'ala, su sami yaƙini da su kankancewa da lamarin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma su bi shi sau da ƙafa. Shi ne nake cewa, shin mun haƙƙaƙa, mun tabbatar da ikhlasi da tauhidi a cikin ibadunmu da muke yi da al'amuranmu na yau da kullum? Abin da ake nufi da tauhidi alkhalis, tataccen tauhidi, ma'ana ingantacciyar aƙida, shine ka bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala a dukkanin ibadunka, sannan ka sanya Allah subhanahu wa ta'ala shine komai naka, shi shi kadai, kuma kada ka sanya mai tarayya da wani. Ka kirawo Allah, ka kira wani. Wanda yanzu abin da ya sa wannan hudubar nace tana da muhimmanci a wannan lokacin, ta kai yanzu za a kirawo Allah a kira wani, ko kuma a kira wani ma'abar Allah. Daga cikin haɗarin tauhidi da aka shiga a yanzu, yanzu an fito da salon san manzo sallallahu alaihi wasallam, mawaƙa na ta yin waƙoƙi iri-iri wanda suke fitar da su daga cikin musulunci. Yanzu akwai mawaƙin da za ga yana ta trending, samari ma suna jinsa. Yanzu ɗin nan na ma na ji wani yana jinsa, wanda yake wa Nana Fadima waƙa, yana ma cewa idan san Nana Fadima da san sahabbai shine shi'anci, shi dan shi'a ne. To haɗarin da ke ciki shine dukkanin wata siffa Da wani abu da Allah subhanahu wataala ake bawa ya bawa Nana Fatima. Kaga wannan ya kirawo wani Allah kenan, ba Allah subhanahu wataala ba. Kuma duk wanda ya wannan ya fita daga musulunci. Wannan ba yi na faɗa ba, domin kada a faɗa da ana cewa haɗin kai ko a ce kana kafirta mutane, ba kafirta muke ba. A'a, abinda Allah subhanahu wataala ya faɗa da abinda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shi muke faɗa. Idan kana cikin wa'annan to kana ciki, in baka ciki kai ka sani. Amma dai abinda za a gaya maka shine cewa Allah subhanahu wataala ba a haɗa shi da wani a kira. Ba za ka kirawo Allah ka kira wani ba. Allah shi shi kadai ake kira. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana daga cikin irin wannan siffar da aka ɗauka ake arawa ababen halitta ta Allah subhanahu wa ta'ala, wata rana wata mata ta arawa manzo sallallahu alaihi wasallam siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ya shigo gida suna yin irin duffi na ranar sallah, tana cewa atainakum atainakum, tana cikin waƙoƙinta. Lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin gidan, sai take cewa wa fina rasulullahi ya'lamu ma za sayakunu gadan. Ta ce a cikin mu ga manzan Allah ya san me zai faru gobe. Dan da na aga idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya ya yi ja, ya ce da'i hadha alqawl wa quli mimma kunti taqulin, ki bar wannan maganar ko ma ki ci gaba da abin da yake faɗa. Manzo sallallahu alaihi wasallam bai san me zai faru gobe ba. To kaga wannan siffa ta ɗauka ta Allah subhanahu wata'ala ta ɗora wa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwaɓe ta akai. To don haka kaga ashe muna da buƙatar zuwa wannan tauhidin, saboda a yanzu kusan mun gafala, ba ma jin cewa ma wasu maganganun ko wasu kalmomin da muke furtawa a bakinmu suna da haɗari, ba ma jin haka. To shi yasa aka ce shi kyakkyawan tauhidi shine wato ka kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, kada kai masa wani kini abokin tarayya wajen bauta ko kira. Kada ka kirawo shi, ka kirawo Allah shi shi kadai in za ka yi kira. Idan neman agaji kake yi, to agajin Allah subhanahu Allah subhanahu wata'ala za ka nema, ba za ka nema agajin kowa ba. Ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshe, tana kunshe da wannan. Ba a neman agajin kowa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah subhanahu wata'ala shi shi kadai ake roƙa, ba a roƙon wani. Da haka idan zaka nema agaji gurin Allah subhanahu wata'ala zaka nema. Hakanan in kana neman wani tanyo, to gurin Allah ake zuwa, shi ake faɗawa. Ba za ka roƙi wani ba ka ce ya yi maka, ko wanda yake cikin kabari ka roƙe shi ya yi maka, ko wanda yake raye ka roƙe shi ya maka, Allah ne mai yi. Sannan ba a jin tsoron kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ba a dogara da kowa sai Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allah balighu amra. Babu wani wanda zai tallafa maka ko ka nemi tawassuli da shi in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, ko ka samu ka nemi tawakkali ka dogara ga shi in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Hakanan kada mu sake mu yi wani yanka ba don Allah ba. Kada ka sake ka yi yanka ba don Allah ba. Wannan hujja tana nan gaba ayar da za mu zo da ita, wal inna salati wa nusuki wa mahaya wa mati lillahi rabbil alamin. Shi kansa yanka da za ka yi sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta maka. To amma a nan gurin babban haɗarin da muke ciki shine da akan zargi mata da wannan, yanzu ya dawo cikin maza. Tafiya guraren bokaye da za su sa ka yanka wannan, ka yanka wannan, ka yanka wancan, wanda kuma wannan babbar shirka ce. Wanda idan mun ga ayar da ke cikin suratul Baqara, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaimanu walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra. In muka ɗauko wannan ayar zaka tabbatar da cewa boka kafiri ne, domin ayar ta kafirta shi wajen sau 7. To amma haka mutum zai naɗi ƙafa ya tafi gurin boka, ko da ya samu matsala a gurin kasuwancinsa ko gurin kaza, Sai ya ce a ai an samun hannu ne, yanzu nan zai tafi gurinsa. Kai yanzu haɗarin ma da ya fi yawa yanzu a gidajen aure, mata bokaye ta waya suke mu'amala da su cikin waya, WhatsApp da sauransu, Instagram da sauransu, a cikinsu ake mu'amala da bokaye a yanzu haka. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima ja'a bihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin wanda ya je gurin wani dan duba ko malam gobe da nisa ya gaskata shi akan abin da zai faɗa, to ya kafirce mu abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Mai annabi ya zo da shi? Musulunci. Ya fita daga musulunci. Don haka lallai mu kiyaye a wannan ɓangaren na ka je a sa ka yanka kaza, ka yanka kaza. Wata rana mun shirya daura ga mata, wata mata ta zo da niƙabi da komai, kuma tana bin sunna da komai, amma ta samu an ruɗe ta, ana gaya mata cewa za a yi mata istikhara. Ta zo tana tambaya, ta ce malam istikhara ya ce fa ba kaza za a yi ba, kaza za a yi. Ta dinga bayani. Kaga wannan ƙarancin tauhidi ne ya jawo take wannan. Kuma abin da ya faru shine an sa madda ta tauhidi, ana karantar da su kadai ta Allah subhanahu wataala. A lokacin nan malaminmu ya kawo ziyara, Sheikh Abdulwahab Abdallah ya kawo ziyara wajen daurar. Bata gushe ba ta ne masa tambaya akan wannan bokan da yake ce mata zai istikhara. Istikhara ce za a ce da kai za ka yi mafarki, kaga za a turo maka aljanu kenan, za ka yi kaza. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu yadda ake yin istikhara ta hanyar sahabbansa. Sun ce manzo sallallahu alaihi wasallam yana koya mana istikhara kamar yadda yake koyar da mu suratul Fatiha. Kuma an kawo addu'ar da za ka yi, ba mafarki za ka yi ba, daidaito ake samu abin ya tabbata ya zama daidai. Sai in wani ka himmatu da za ka yi wani al'amari, sallah ce raka'a biyu, sannan addu'ar da aka sani za ka yi, Allahumma inni astakhiruka ko bi qudratika wa astaghfiruka wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru. Kaji in kaji ma ita kanta istikhara tauhidi ce, taqdiru wa la aqdiru wa anta allamul ghuyub. Ka kai baka san komai ba, shi ya sani. To sannan kuma wani ya zo ya ce da kai ga nau'in yadda za a yi ta, sai an je an yi yanka ko an yi kaza. To gaskiya wannan saba wa Allah ne, fita daga kafirci ne, fita daga musulunci ne zuwa kafirci. Allah ya kare mu. To duk abin da zaka yanka ya kasance lalle wannan yankan saboda Allah zaka yi kuma da sunansa. Sannan babu hukuncin da zaka yi sai hukunci da shari'ar Allah subhanahu wata'ala. Sannan mutum ba zai aikata duk wata ibada ba sai don neman yardar Allah subhanahu wata'ala, shi ya ce a yi, ka yi ta. Shi ya sama malam mai ahlari ya ba mu ka'ida ko wala ya fa'ala fi'lan hatta ya alama hukumar fi, ba zai aikata wani aiki ba har sai ya san hukuncin Allah a cikinsa. Yanzu ka zo ka dinga aiki baka san Allah ne ya umarce ka kowa ya umarce ka ba. To duk abin da za ka yi kasancewa umarni ne na Allah subhanahu wata'ala ko na manzansa sallallahu alaihi wasallam. Kada mu buƙaci kowa in ba Allah subhanahu wata'ala ba, kar mu ji tsoron kowa in ba Allah ba, Allah ne mai yi. Kada ya zo ya ce da kai ai za ka gani alheri, za ka gani, ka yi azkar, ba abin da zai same ka. Allah ya sa mu dace. To Allah subhanahu wata'ala ya ce ka ce da su sallan nan da kuke gani da kuma duk wani yanka ko soke abu da aka ce ka yi, duk wani abu da aka sa ka yi da mutuwa da rayuwa, to ta Allah subhanahu wata'ala ne, la sharika lahu, kada ku haɗa shi da wani a wajen bauta. Wannan shine abin da aka umarce ku. Kuma annabin ya ce ni ne farkon musulmi. Kaga wannan ana son a nuna maka cikin wannan ayar cewa duk wani abu da za ka yi in ba umarni ne na Allah subhanahu wata'ala ba, to ba a sarrafa bauta ko ibada ga wani Allah subhanahu wata'ala. To yanzu muna cikin zamani na haɗari sosai, Allah subhanahu wata'ala ya kare mu, wanda za ka tarar da masu da'awa iri-iri suna nan, musamman a social media. Za ga wasu ma da'awar babu Allah suke. Yanzu akwai yaron da na sani Shi da'awa yake yi ta wahdatul wujud, ta kowa Allah ne. Yanzu in ya ganka kai ma sai ya ce kai ma Allah ne. To yana cikin wannan da'awar, wata rana sai ya ci karo da wani mutum a India, na manta sunansa, amma dai yana nan shi ma yanzu yana trending a India. Shi yana ma kore Allah subhanahu wata'ala ne, kuma ana nan yanzu ana bibiyarsa, kuma samarinmu suna nan suna ɗaukan wannan aƙidar na suna kore babu Allah subhanahu wata'ala. Wannan akwai haɗari. Da haka ‘yan uwa, ine muku nasiha da ni kaina cewa lallai iyalanmu mu koyar da su su san waye Allah, mu ba su tauhidi cikakke, su samu yaƙini mai kyau a cikin ransu, su bautata ma Allah subhanahu wata'ala da shi, su samu lafiyayyen tauhidi da aƙida sahiha mai kyau a zuciyarsu. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu. Abinda na faɗa daidai daga Allah subhanahu wata'ala ne, duk wanda na kuskure daga gare ni ne, ina neman Allah subhanahu wata'ala ya yafe mun, ya yafe mana gabaki ɗaya. Allahumma hadina fi man hadait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasarrif anna sharra ma qadait, برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا لصلاتكم يرحمكم الله.